Wani irin role kika taka a cikin wannan shiri na Goga?
Salamu alaikum. Abin role ɗin da na taka a fim ɗin Goga na uwa ne. Role ɗin da na taka kenan a matsayina na mahaifiyar Ado Gwanja, matar Shehu Kano.
To, a cikin wannan labari na fim ɗin Goga gabaki ɗaya, idan aka ce tun daga farkon labarin har ƙarshen sa, wanne scene ne ya fi burge ki, wanne zaki ce?
Ai to, gaskiya scene ɗin da ya fi burge ni, aini wanne zan zaɓa ma ni daga ciki ne? Ai kowanne yana da daɗi, amma na bayi na ƙarshe da na yi dai, scene ɗin da ɗan nawa, kasan ɗan nawa ne sai a hankali. Eh, don wani backsliding da ya kwaso ya watso min ƙasa, na ce eh, abin hadda ya turjiya. To wallahi tallahi wannan ya sa ya kusa ya sa ni ƙwace da dariya.
To, Hajiya Ladidi, wanne irin yabo ko kuma wanne irin gyara kika hango a wannan aiki wanda kamfanin Gwanja Global suka ɗauki nauyi kuma Aminu S. Bono ya ba da umarni, tun da ke jaruma ce da ta ayyuka da kamfanonuwa daban-daban, wanne irin yabo za ki ba wannan kamfani ko kuma wannan team gaba ɗaya, ko kuma gyara da kika hango?
Eh, zance na gaskiya, team ɗinsu gaskiya team ne da kuma suna da ƙoƙari yaran. To amma ya kamata su ƙara yin hazaƙa, su zage dantse sosai. Eh, komai ake buƙata na production a tabbatar da an same shi. To saboda kaga an samu artist ba wahala, babu ba masu wahalarwa ba, ba masu ba da wahala ba da tashin hankali, kaga aiki tafiya yake yi successful, in ji Bature, yana tafiya tiryan gandan. Eh, to alhamdulillahi.
To yanzu aka raba maki 10, aka ce daga 1 zuwa 10, maki nawa za ki bawa fim ɗin Goga a yadda kika ga yadda aka ɗauke shi?
Eh to, gaskiya in ni ce, don kar a ce na yi son kai don ina ciki da ɗana Goga, amma da sai in ce maki 100% zan ba da insha Allahu in dai ni ce, saboda duk abin da ake buƙata daga kan casting zuwa kan labari, ba magana, komai ya tafi daidai da daidai.
A wanne albishir za ki wa masu kallon ki a wannan shiri na Goga?
To babu wani albishir da zan musu illa kawai in ce su ƙara taya mu da addu'a, kuma insha Allah yana nan tafi, su saurara, za su gan shi a cikin tallace-tallace, wanda insha Allah in suka ga za ya burge su, za su nishaɗantu da shi insha Allah. Kuma faɗakarwar da take ciki ne za su gani, za kuma su tabbatar da cewa akwai faɗakarwa na game da yara marasa ji da sauransu makamancin haka.
To mun gode.
Na gode.